أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الكرام ومن والاه من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم القيامة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا وما سؤال بركة. نعم، إن شاء الله za ku saurari munazara wanda ta gabata tsakanin Malam Abubakar Maɗatai na Tijjaniya garin Kano da kuma Malam Abubakar Muhammad Almisawi daga nan Ashabul Kahfi garin Misau. Wannan ya biyo bayani sakamakon karatu da shi Malam Abubakar Maɗatai ya gabatar a nan garin Misau kwanakin baya 11 ga watan Rajab. So insha Allah karatun kashi biyu ne za a saurara, na farko da kuma na biyu dukan haɗa su a cikin audio guda ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu ikon fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi, sauraro lafiya.
Aka maka lafiya lafiya.
Alhamdulillah, ya ayyuka.
Allah ya kare, ya aiki, ya iyalai, ya zafi.
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
Allah samu dace.
Amin amin, insha Allah.
Masha Allah. Ni ne kwanakin bayan kira ka a game da wa'insu muhimman batutuwa.
Na'am.
A game da wa'azi da kai a nan garin Misau.
Eh, na'am, na gane.
To wani ikon Allah ban ji kiran ka ba sai jiya malamin su ke samun sako akan cewa yayi waya da kai da dare.
Eh.
Kuma ka gwada akan cewa za a kiran ka a yau da hantsi insha Allah. To alhamdulillah, ga wata malam, akwai waɗansu gurabe ne wanda na so ɗan yi zance a kansu.
Okay.
Amma na so da Allah ka ɗauki abun nan a matsayin cewa neman fahimta da ainihin abin da ke zai amfani musulunci.
Gaskiya.
Idan ban da wannan insha Allah ba wani abu daban.
Insha Allah taimaka.
Allah samu dace, abin amin.
Amin.
Yawa, abu ne guda bakwai a karɓar Allah.
To.
Wanda na so bari in jero muka su. Misali na farko akwai magana na ji ka ambata akan cewa sahabbai su ne abokanan annabi.
Gaskiya.
Na biyu ka gwada akan cewa idan sahabi ya ridda, ai in kowa da kowa zai yi ridda misali, to dukkanin aikin sa ya riga ya watse. Amma sahabi inda zai yi ridda, to bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, in daga baya zo ƙarin imani, wannan darajar wannan suhuba tana nan.
Na.
Sai na uku shine ka ce sahabbai duka adalai ne. Sai na huɗu ka ce Sheikh Abdul Jabbar ya zagi Sheikh Tijjani. Sannan sai na biyar shine ka ce shi dai Amir Wa'izin ya zagi sahabbai. Sai na ƙarshe ka ce akwai ya nasabta annabi sallallahu alaihi wasallam su maganganu wanda su ma dai zagi ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wallahi wani abu guda bakwai na so mu dan yi zance a kansu.
Na'am.
Insha Allah. To yanzu kamar daga farko aka kalla ina ko akwai abin faɗa ko in shiga cikin wannan point ɗin kawai.
Eh, da me zaka ce?
Na ce misali mu shiga cikin maganan kai tsaye kuma dai akwai wani abin da zaka dan ɗora kai.
Eh, a wato ko da zan ɗora zai ya wuce in tambayi shin wayannan abubuwan da aka faɗa.
Na'am.
Musamman wanda ya shafi shi Abdul Jabbar.
Na'am.
So akwai kasussuna da ya faɗi maganganu a kai.
Haka.
Ban sani ba ko ku ba ku same su ba ne, ko ku a ba ku ji su ba, ko ku a ko kun ji su da kyakkyawar kun ba shi mahamali ne na abubuwan da ya faɗa akan annabin ne, Allah masani. Da kusan duk shi ya fi muni, duk wanda ba a faɗa a bayan sa a ce ya zagi ko wali ko ya zagi a sahabi, ai na fila ne akan zagin annabi ko domin zagin annabi radda ne kai tsaye ba wata
Kwarai, a sosai sosai sosai, gaskiya gaskiya.
Yawwa, to saboda haka ban sani ba ka taɓa karanta littafin Ashfa?
Eh, ina da su a wajena, na taɓa karantawa.
Ka taɓa karantawa?
Na taɓa karantawa akan wannan.
Ka san hukuncin, ka san abin da ake nufi da zagin annabi?
Na sani.
A cikin Ashfa malamin yayi jawabi.
Kwarai ƙwarai gaske. To amma sai na so aka kalla misali. Da ɗan bani hanzari ya ce misali shi wannan point point ɗin me zai hana mu biyo su gabaki ɗaya saboda abin ya zama daki daki. Na'am.
Abin da ya sa ka ga na ce ku kira ni ƙarfe 10.
Haka ne.
To 10 kuma na ba ku lokaci domin ina da lokaci lokacin, amma yanzu ka zo ka kalli agogon ƙarfe nawa ne?
Gaskiya
ne. Ga kawai bari mu ɗauko mafi nauyi a cikin maganar.
Haka.
Wanda shi ya fi tashin hankali ƙwarai da gaske.
To.
A kansa, wanda shi ne sakin harshe ga annabi.
Ko a fara da shi kenan ko dai ko sauran?
Ai ko da misali ko da lokaci ya cin mana.
Na'am.
So wannan zai zama ya fi gamsar da mu fiye da duk sauran baki ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
To mu je mu fara da shi din, eh na'am.
Cewar malamai sun haɗu duk mutumin da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana.
Haka.
Ko ya aibata ko ya kwatanta kansa da annabi.
Haka.
Cewa hukuncin sa hukuncin mai sakin harshe ga annabi.
Haka.
Tunda wato fiye ma da haka idan mutum ya ce manzo Allah da rigarsa ta yi datti, kaga wannan hukuncin kisan da kansa. Ka gani?
Na'am.
To saboda kai wayannan abubuwan su ne dalilin da yasa ka na ce maka a tafi, domin shi yafi komai hatsari a ciki.
Haka ne, gaskiya
ne. Duk wanda ka zaga a cikin mutane, Bai fice ya haƙƙinsa kaɗai ba, kuma za a iya yafe shi wata magana.
Na'am.
Amma haƙƙin manzo Allah ko mutum ya tuba sai an kashe shi.
Haka.
Ko mutum ya tuba sai an kashe shi, saboda haƙƙin annabi shi wannan dole sai an kashe mutum akan ba wata magana.
Amma akwai nasi akan haka misali?
Yi mana, nasu shi ma kai.
Na'am.
Na farko dai kaga shi sa na tambaye ka karanta Ashfa, wata inda haka da ka karanta Ashfa da baka tambaye ni nassin ba.
Eh a dama ita amfani Na'am na'am.
amfani da ya faɗa. Yau daga cikin nasoshin da shi alƙali ya faɗa.
Na'am.
Kaga Allah ya faɗa innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah.
Kwarai ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Kuma maganar la'ana Allah ya faɗa cewa mal'uni aina ma ukhizu aina ma suqifu ukhidhu qutilu taqtila.
Haka.
Sannan ga hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa cewa man sabba nabiyyan faqtuluhu, wanda daga annabin Allah a kashe shi.
Haka.
Sannan ga aikin sahabban manzon Allah da ya faru a kai, akwai wani ana kiransa Maliku dan Nuwaira.
Haka.
Lokacin da Khalid dan Walid ya tafi gurin sa zuwa karɓo zakka, da ya je ci shi ba zai ba da zakka ba, ya ce to zan sare ka. Ya ce a haka za a marakum sahibukum, haka abokin ku ya muku umarni.
Na'am.
Kaga cewa su sahibukum ɗin nan da ya faɗi manzo Allah ya ce sahibukum, bai wata wata sai sare maka shi.
Na'am.
Saboda haƙƙin annabi duk mutumin da ya yi wani shagudi a haƙƙin manzon Allah kisa ne. To shi kuma ka sani cewa Azzabar ya faɗi maganganu ko a kurkusan nan zantukan da ya faɗa a haƙƙin manzon Allah sun yi muni ƙwarai da gaske. Na farko ya ce duk wanda ya kashe shi isa ne annabi Muhammad ya kashe.
To yanzu malam afwan afwan.
Wannan ya Na'am.
Nace yanzu misali kamar ɓangaren zagin annabi, in na fahimci wa'azin da kai din, kamar ka fuskanta da shi ɓangare guda biyu. Na ɗaya shine kwatanta kansa da annabi, misali duk wanda ya kashe shi, ko kuma idan Ganduje ya kashe shi annabi ya kashe. Wannan ɓangaren. Ɓangaren na biyu kuma ka ce misali ya yi wasu tuttuka munana ya jingina akan cewa a cikin hadisai ya gansu wayannan tuka ɗin, amma idan an je babu lafazin a cikin wannan hadisai ɗin.
Gaskiya ne wannan.
To yanzu na ga misali wannan abu mu kasa gida biyan mana, mun kama bayana kan wannan kan wannan misali. Yanzu misali in Ganduje ya kashe shi annabi ya kashe sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
A cikin nan misali da aka masa dan kaman a samu kaman raddi, wasu bayan sun masa raddi a kai, to sai ya gwada a kayan shi yana yi ne da ainihin ma'ana, wato ba lafazi ya ɗauka, ma'ana ya ɗauka. Shi sa ya kawo ayan Qur'ani, ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da ya gwada ba wai lafazi yake nufi ba, ba wai zatin shi annabi sallallahu alaihi wasallam aka kashe ba, ma'ana ce. Sai ya kawo wannan tawilin ta. Yanzu misali shi ai dama an ga rubutu akwai ma'anar lafazi, akwai ma'anar ma'ana. To ya ce ba ma'anar lafazi yake nufi ba, ma'ana na ma'ana yake nufi. Misali za ka iya samun magana a faɗe ta, amma kuma Lafazin daban, ma'anan kuma daban.
Na'am.
Ana iya samun haka. To sai ya zamo a yadda ya ba da misalin gabaki ɗayansu, sai ya bayyana ƙarar a kayan cewa ai ma'ana yake nufi, ba wai lafazi yake nufi ba. Kuma sannan ma'ana ta sa mujazi ya ce, misali abu ne wanda yake mujazi, ana faɗan haka a matsayin mujazi, ba wasu a manzo Allah sallallahu alaihi misali yanzu aka kalla misali in ka duba akwai littafin Buguya wanda Muhammad Al-Arabi ibn Muhammad ibn Sa'ih wanda ya wallafa na Tijjaniya kenan.
Na gani.
Ya ce wa min zalika alladhi naluhu aidan, ya ce na daga cikin wannan darajoji da ainihin yan Tijjaniya suka same shi min al-ikhtisasi, na ainihin keɓancewa bainal anami, wato a tsakanin halittu gaba ɗaya, su da Allah ke su da wannan daraja din. Yace anna idayatahum idayatun li janabihi al-akram alaihi salatu wassalam. Daga wannan daraja ya ce wanda Allah ya keɓance su a tsakanin dukkanin mutane, in ka cutar da su to annabi ka cutar. Banda wannan, afuwan akarmakallahu, a cikin Jawahirul Rasail wanda a Sheikh Ahmad Abul Fatahi ya harara shi, ya ce wa qad qalu, haqiqa sun ce anna shaykha fi qaumihi, a sani cewa mutum a cikin jama'arsa kan nabi fi ummatihi, kamar annabi ne a cikin al'ummarsa. Kaga duk wani ana magana akai ne ma'ana, ba lafazi ba, ba a ce lafazin annabin ne hakikatan ba, ma'ana. Sannan banda haka, a littafin da ya gabata na Jawahir Rasail Haila, akwai inda shi a Shi Ibrahim ya suke cewa fa alaikum bis sa'i, fa alaikum bis sa'i, ya ce ina foran ku da ainihin wato aiki da kuma tafiya. A sa'i anan na tafiya ne, ilaihim zuwa gare su, wa mujalasatihim, da kuma ainihin mujalasa da su, wato zama da su, wa muwasalatihim, da kuma ainihin zuwa wurin su, zuwa lokaci bayan lokaci, wa ziyaratihim, da kuma kai musu ziyara. Sai ce lillahi, don Allah, billahi, domin ciyar da addinin Allah, wa fillahi, domin kuma kasancewa ana tare da wato tafiya ta Allah. Ya ce wa humul wasa'idu, su ainihin wa'annan shehunai su ne a tsakiya, wato asbab kenan, bainan lahi wa khalqihi, tsakanin Allah da halittunsa. Wa ziyaratuhum, ziyaransu, fil haqiqati, a haqiqani, muwasalatun lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, zuwa wajen annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Wa tawassulu bihim, tawassuli da su, tawassulun bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, tawassuli da annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Kaga duk wa'annan lafuza ne masu ainihin wato bayuwa ga ma'ana. Gashi an ce in kai tawassuli su da annabi kai, in ka je wurin su ka je wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. To amma ai lafuza ne masu ɗaukar ma'ana, dole ya zamo ya ɗauki tashbihi a ciki, kamanta su ake yi a ɓangaren mujazati. Ni fa da na fahimta kenan, ina fata ma ne na fahimta na.
Ina sauraron kamar na abokan.
Yawwa, to sai nake cewa misali yanzu kaga anan da wannan magana da shi Shi Aljabar ya faɗa haka ba wani bambanci in ka duba.
A'a, wallahi akwai bambanci a tsakar.
To gafata yin bayani mu ji inda.
Yanzu a wanda kai.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Wannan jawaban da kai.
Na'am.
Na farko dai shi wancan littafai da ka kawo na Tijjaniya ko?
Haka.
Da shi littafin Muhammad ibn Sa'ih.
Na'am.
Da kuma littafin Shehu Ibrahim.
Duk waɗannan zantukan da aka kawo cewa wanda ya cutar da wani batijjani ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan magana a dukkan sun samo ta daga bakin Shehu Tijjani. Sai kuma Shehu Tijjani kuma Annabi ne ya gaya masa.
Na'am.
Baki da baki.
To.
Ina da sun dai kai ta tafarkin sufanci.
Na'am.
Na'am.
Haka ne.
Kasan ko akwai magana da za a yi shi. Akwai wanda idan misali tafarkin sa ba sufanci ba ne ba, su kaga wannan magana ba ta kusa da shi, sai mu kawo wata magana daban ba wannan.
Ya gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to sai Shehu Tijjani duka baki duka wannan maganganun gaba ɗaya duka daga bakin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma daga bakin Annabi ya ta. Ka fuskanta?
To.
Akwai bambanci tsakanin shi Abdul a yanzu ya ce wanda ya kashe shi ya yi Annabi.
Na'am.
Ba yadda za su yi haɗu. Saboda wannan zance ne daga bakin manzala, irin yadda za mu ji an ce wato irin yadda zuwa cikin Alkur'ani ko a cikin hadisai a sunan ba za su yi ba, da kuma faɗin Allah cewar innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Yanzu aka ɗauka
Allah ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Kaga duk wannan ana kiran su abubuwa ne sun zo daga wajen shari, wannan ba magana akan su.
Na'am.
Wannan ko ana magana akan wanda ya zo ya aiwatar da bakin sa ya faɗa.
Haka.
Yau wato da su ake magana.
Yanzu afwan aka ɗauka Allah, dama ni ina son sa maka ne ka ji yadda lafazin yake. Ai shi ma zo ka san meye ne zai gaya maka. Ai shi ma da ya kawo misali ya kawo aya da hadisai a kayan kusan zai iya fidda abin da ya faɗan. Afwan, ina zuwa kafin mu je, afwan ka saurare ni. Kai haƙuri. Misali da ya kawo ya gwada ma a kayan cewa ba wai shi din ne zatin sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Ma'ana ce ai kamanci yauwa, ka gane ko? To sai nace misali iya abin da ya faɗa
din. Ba ai baka sani ba. Ai ba a ce wai dan ya ce dan ya faɗi haka ba ne ai tuhumarsa da abin da a'a, ana tuhumarsa saboda kamanta kansa da da Annabi.
To yanzu gafata, afwan. Dama wa'insu bayan Allah ba su halaccin su kamanta kansu da annabin ne. Yanzu misali kai dan Tijaniya, ni dan Tijaniya, ko wani bawan Allah ya zo Tijaniya a yau shi ga misali, sai a ce shi ɗin nan in ka masa abu annabi kai, amma banda wanda ba Tijaniya yake ba, shi ai kadiriya ne shi misali.
Oh, na'am. Ba haka ba ne. Ba wannan shine ma'ana abin da Ka gani?
Okay, na'am. Na'am, ina jin ka.
Ai shi kansa dan Tijjaniya ba ta aka ce wani ba Tijjani ya taba ba Tijjani ne shi ne ya taba manzon Allah ba, haka aka ce ba.
Na'am.
Ka koma ka ji karatun yadda Yadda suka faɗa, bari ka jin ai ma zan yi.
Na fahimta ai. Na'am.
Yadda abin yake shine ku Tijjanawa a junanku kar ku cutar da junanku. Yin haka cutar da manzon Allah ne, shine abin da lafazin ya zo da shi.
Yau
Kun ka koma littafin abin da suna ma kenan.
Na'am. Naji.
Ka gane maganar?
To
ba wai saboda wai dan baya Tijjaniya ba, a ba nan ba ne ba. Sam.
Afwan.
Ina nuna ma babu Ne a tsakanin na
Akan kallahu. Gafarta, kaɗan fahimce ni.
Ina jin ka.
Ka ji lafazin nan. Idan Ganduje kashe ni, ai annabi ya kashe. Sai ya gwada a kayan cewa mai aikin tabbatar da ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan ka datse shi ai ka datse wannan aikin ci gaba da tabbatar da ainihin wannan sunna din ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
To bari tambaye
Ya haƙuri, ya haƙuri, bari karsa tukunna, ya haƙuri. Yawwa. To sai ya ɗauki wannan usulubi nasa, sai ya isar da wannan lafazi amma da sunan ma'ana. Wato ma'anar za a duba yadda hadisi gwada kayan cewa man ahya sunnati faka annama ahyani, misali wannan hadisi din wanda ya raya sunnata kamar ni ya raya, ina zuwa da afwan. Kana fahimta na ko? To sai nace da wannan lafazin da shi hujjar da ya kawo ya dan kare akan cewa ga abin da yake nufi a wajen, ba wai yana gwada akan cewa shi ya kai annabi ba ne ba. A'a, dama mutumin da ya kasance a wannan saloli ma zai iya ambata irin wannan. Kaga ɗaya, afuwan ne, ya haƙuri in karisa.
A so ne ka ai wannan din ne ba dalili ba ne, ya riga son kabe ma shi.
To
wannan hadisin ka nemo min shi, ka nemo min shi wa rawaito shi a ina yake.
To ba damuwa insha Allah, zan nemo ka Allah yadda.
Yawwa.
Zan nemo Allah yadda. Sai na biyu misali, in ka auna da shi abin da ya faɗan kai tsaye da abin da ya zo a cikin wannan hadisin wanda ya kai ziyara ma shehi, to a annabi ya kai wannan ziyara ɗin. Ba ga cewa an nuna cewa shi wannan shehi shi ma annabi ne?
A ba inda aka faɗa a ina ka samu wannan karatun kuma?
Ai na karanta maka a yanzu, ko an ƙara karantawa?
Eh, ƙara karantawa.
Yawwa. Wannan wurin a cikin littafin Jawahirul Rasail.
littafi
Shafi na 58.
To.
Inda yake cewa wa ziyaratuhum fil haqiqati muwasalatun lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa tawassulu bihim tawassulun bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana shafi na 58.
Suwa ake magana ne?
Ana magana akan shehune ne, shehunai, mutum da shehinsa.
Dan karanto min kira da bayan ji.
Baya da farkon magana?
Eh, kafin wannan lafazin ziyaratun, kaga da mirin iya kuma zuwa
Yawa, cewa yana magana akan shehunai da ainihin wato muhimmancin zuwa wurinsu. Ya ce fa'alaikum bis sa'i ilaihim wa mujalasatihim wa muwasalatihim wa ziyaratihim lillahi billahi fillahi wa humul wasa'id bayna Allahi wa khalqihi wa ziyaratuhum fil haqiqati muwasalatu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa tawassulu bihim tawassulun bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ka dubi wannan zance da kwaran ya faɗi ta a wannan waje. In ka duba dai, ina so ne akan kallon dan kwatanta. Dan kwatanta.
Wannan alaga bata malam ba za ta yi yanzu, bari in gaya maka wani abu. Bari.
Yanzu afuwan shehi.
Yau Tsaya, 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 tsaya.
afuwan. To, ci gaba. To yi afuwan, afuwan na ba.
Fuskance da kyau.
Na'am.
Ka gane duk magana tana da ijabi, tana kuma da wato akwai mujaba, akwai saliba.
Na'am.
Ka fuskanta?
Eh.
Shi abin da yake mujaba shine abin da ka tabbatar da shi, ka kawo alkhairinsa. Shi kuma saliba abin da ka kore shi ko kawo sharrinsa.
Na'am.
Babban bari baka misali a nan wajen.
Na'am.
Yanzu a wannan duk karatun da ya karanta cewa zuwa ziyarar bayan Allah ko saduwa da su saduwa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma karrama su karrama annabi, ko wani abu makamancin haka, duk wannan ijabiyat ne ba salbiyat ba. Ka gane?
Na
Abin da zai tada hankalin tsaya tsaya da kaji, abin da ya tada hankalin al'umma, wanda ya kashe ni annabi ya kashe. Yanzu ko hadisin da ya kawo cewa man ahayani, idan ma hadisin ya tabbata, kaga wannan ijabiyat ne ba salbiyat ba.
Na'am.
Shi ko nan sai kawo salbiyat, in an kashe shi annabi aka kashe.
A'a, afuwan, afuwan, afuwan akram kallah, afuwan akram kallah. Shi zance ijabiyar da zai iya ɗaukan kore zance ko ambatan munana.
A a a a.
Fahimce ni mana, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ka ji.
To guje.
Shi in an ce ijabiyat, kana jina ne? Yana guda akan cewa ne shigar da zance a kwaran yoshi, salbiyat kore wannan zancen. Sannan an ce ijabiyat zai iya kasancewa kamar ambaci mai kyau, salbiyat ambato ainihin munanansa. Za a iya cewa ijabiyat abin da zai tabbata, salbiyat abin da ba zai tabbata ba, duk dai zai iya ɗauka. Ijabi da ainihin salbi, haka ne ko? To yanzu misali ka ji da ya ce misali wanda ya kashe shi a ingan doje ya kashe shi, annabi ya kashe sallallahu alaihi wa alihi sallama, ai wannan ijabi
To nan abun alheri ya ka faɗa? Ba ijabi bane.
A zancen ka ji, ai tabbatar da wata abu ne misali wanda Allah ke ba ya haƙuri Allah, ya haƙuri in da in riƙe wannan wajen tukunna, kai haƙuri da Allah. Da wannan magana da cewa misali idan ka je wurin shehi ka kai masa ziyara, to ka kai ne wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yanzu wannan magana mai kyau ne?
Ba haka aka ce ba, ba haka aka ce ba. Sai aka ce muwasalatu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
To ya ce na sani, na sani ai.
karatun Yawwa.
To me muwasala?
Ba sunanta ziyara ba, muwasala daban, ziyara daban. Ka gane karatu.
To me ware mini tsakanin su. Me muwasala, me ziyara?
A gurin ka duk ɗaya ne?
Duk ɗaya ne. Sila ai muwasala daga ainihin sila ne. Silatu raham ba ziyara bane shi.
To shi kenan, ba matsala.
Ai muwasala ta fi ma ainihin ziyara ƙarfi a musulunci. Yawwa, sannan kuma tawassuli da ainihin wannan shehunai, idan kai tawassuli da su to da annabi kai, ka gan shi ma ai wannan misali in ka ɗauka akan wancan siffa yanzu shehin nan Yi haƙuri a kala, yanzu ai kai shehi ne.
fa ko nake so da kai. A tsaya dai, abin da nake so Ka nemo min addin nassin duniya.
To na tsaya. Na'am. Na'am.
Ina ne inda aka faɗi bakar magana a ce in ka gaya wa wani bakar magana annabi ka gaya wa wannan bakar magana?
Bakar magana.
Duk wannan alkhairai ne. Ziyara alheri ce, muwasala alkhairi ce, kisa ko ba alheri bane ba.
To mu koma shi wancan littafin buguya din inda ya ce inna Izayatuhum izayatun li janabi sallallahu alaihi wasallam, ai shi ma izaya kan ai shi mummuna ne.
Eh, na yadda da wannan.
Na'am.
Na yadda da wannan ba shakka.
Haka.
Na yadda da wannan ba shakka.
To.
To mu je.
Yanzu akan kalla. Wallahi gani akan cewa kai ƙoƙari yadda ya kamata. Kana ji na ko?
Ina jin ka.
Ni kuma Allah shi ya sani a cikin zuciyata, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni da abin da ke gaba na illa in ga dalili ta tabbata dalilin amshe ta, wallahi tallahi ba ya wannan.
To
To sai sa Idan ba dan haka ba, yi haƙuri in ka da sa jawabin nawa.
haka ne.
Idan ba dan haka ba, da wallahi ba zan shiga cikin littafai na sufayen ɗauko zan tuka ina baza su ina duben su wai sai na tsaye da hujja a wani waje ba. Wannan na kawo maka ne fa domin kan mu nutsu ne kawai. Yanzu misali ai waɗansu bayan Allah.
Amma bari ka ji aka ranka Allah, bari ka ji.
Ai ban karisa ba, afuwan, yi haƙuri, ban karisa.
A'a, ai ba zai, ai za ka yi haƙuri.
To karisa, to karisa, to karisa, afuwan, karisa.
Wannan lafazi na shi Al-Jabbar da ya faɗa na cewar an kashe shi ko kuma ne kashe ya kashe annabi.
Na'am.
Babu shakka ni a guri na ban san yadda zan iya karɓar sa ba, dai kenan. Ka fuskanta?
Na'am.
Abu na biyu kuma mafi muni a cikin maganganunsa shine inda ya jingina wa manzon Allah liwat, ya jingina wa manzon Allah kyaɗi, ya jingina wa manzon Allah abubuwan nan waɗanda ga su hadda arni. Ka fuskanta lafazin arni da bunsuru da waɗannan al'amura. Waɗannan ba zan taɓa iya yafe wa Abdul Jabbar wannan lafazin da ya gaya manzon Allah ba, magana ta gaskiya kenan.
Gaskiya.
Saboda ban san tawilin da zaka iya karɓa kai ka iya ba wa ɗan adam yayin da an fito an nuna masa ƙararra. Ni ɗin nan mun yi magana, na yi karatu a gidan a cikin a gurin maulidi. Bibiyan aka ɗauka aka kai masa, gashin na cewa zai faɗi magana izagi annabi a cikin hadisi, a duba duk lafazin hadisin ba za a samu wannan al'amuran ba. Ya ɗauka yi min kasa biyu zuwa uku, har da cewa in ni ɗan wane ne na bashi ansa, na kuma bashi ansa, na tabbatar da cewa ya yi ridda a cikin wannan ƙasar ɗin da na bashi mai suna ɗan tamore musulmi ne ko zindiki. Kuma tun daga lokacin bai bani amsa ba, tunda shi a lokacin shi ya nemi na bashi amsa, zai ban amsa, na kuma bashi amsar, amma zuwa yau bai ban amsa ba. Kuma dama ba yau muka saba yin wannan abinci ba, ka gane?
Afuwan, afuwan akan
A harkar sahabbai mun yi wannan abun, mun yi har ta kai mu da rubutu ne, ya ce min in ne masa zan zai min kaza, na kuma zo na yin har yanzu kuma shiru.
Yanzu afuwan akan kallahu, yanzu misali muna ɓangaren shi janabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama ai mun ce ɓangare biyu ne abin da sai wa'azi aka yi, da ɓangaren wannan jingina cewa an kashe manzo Allah sallama, da kuma ɓangaren ya kawo wasu alfazu wa'inda in ka dube su ya jingina kamar da ka faɗa, ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallama ko?
Na'am.
To yanzu mu dawo ɓangaren alfaz din. Yanzu misali wa'innan lafuza hadisi ya ja sai ya fassara ta da ma'ana, ai duk wannan kidimar ma'ana ce. Yanzu misali bari ga abubuwan, ai tarjama yi ko? Ai tarjama ce ita, ba ma fassara ba ce ba. Shi ka ɗauko abu daga wani yare zuwa wani yare ana ce masa tarjama, ba ma fassara ba. Amma ana ce masa fassara mujazan, amma an tarjama kake nufi. To akram kallah, a wajen malamin tarjama kana da fahimta akan iya ɗaukan ma'ana zuwa ga ma'anan wani yare, misali daga ma'ana a Arabiya, don ma'anan abin da mutumin ya faɗa zuwa ga ma'anan abin da zan kai shi a sabon yare, akwai wannan ko ba mu malam kaɗan fahimci wannan maganar tarjama ɗin?
Eh mana, akwai mana.
Yawwa. To misali kaɗan mun bayani yanzu.
A'a, ba bayani zan maka ba.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Duk abin da zaka gaya min.
Na'am.
Saboda in ka manta, in baka manta ba ne muka shimfiɗa da littafin Ashfa.
Haka.
Littafin musamman gidan ana koyar da shi.
Na'am.
Ka fuskanta?
Haka.
Kuma mu tun da muka taso muka ji iyayenmu idan an ce ma an tabbi mace rabbika bi majnun.
Na'am.
Wannan lafazin majnun ne masu ne fasar majnun a karan Allah?
Eh, wanda ya samu hauka
ma. Hausan an ce majnun kai tsaye hauka ke ake faɗa ko?
Eh, maka shi ba, Allah ya kiyaye.
Yawwa, to amma ba a faɗa wa in abu ya danganci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah kai tun da ka taso ya kaji ana faɗa.
Eh, malamai suna ladabi a dukkanin abin da yake alaƙa da janabin annabi irin wannan wuraren.
Ga annabi tambaye ka nake yi kai. Annabi bari ladabi ga annabi.
Afuwan yana ya karam kallah, afuwan kai haƙuri.
Amma wallahi baya yi.
Ka iya haƙuri.
Ta gaskiya, alhaji bari in ga maka wani abu.
Ya haƙuri, Ba ni da ban yi magana, afuwan.
yanzu nan fa.
Ban dama yi magana, zan baka dama insha Allah, ya haƙuri Allah. Yawwa, nace yanzu misali muna magana akan shi tarjama ne. Ai tarjama yayi. Daga wani lafazi zuwa ko bai ce wai annabi ne. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri don Allah ka To ka isa to yi mana yi.
Ba zan saurare ka ba ne. Ai abin da
Na'am.
Sai da nace da kai, sai da nace da kai. Idan annabi ne ya fi ƙarfin aiman wannan tarjama. Shi sa na fara yi maka shimfiɗa da ashfa.
Na'am.
Ashfan nan kuma ba fa kirkiro ta muka yi ba, ga ta a gidansu ana koyar da ita ba. Ba za ka taɓa jin ma Nasir Kabara ya gaya wa manzon Allah wannan lafazin da shi Aljabbar ke gaya annabi ba. Ba ma ba Nasir Kabara kai ko malaman izala ba sa gaya wa annabi Muhammadu irin wa'annan lafazin. Sannan ya kuma saurare shi a haka.
Afwan akram kallah.
Tsoron Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri in ga zancen nawa.
Su karasa.
Yawwa, nace misali in dai a tarjama misali an zo a wajen malaman musulunci a nazarinta. Ai akwai tarjama harfiya, akwai tarjama bil ma'ana ai. Shi harfiya ya fi illa shine ka fassara lafazi zuwa lafazi daga wannan yaren zuwa wannan shi ainihin wannan yare din. Amma bil ma'ana kuma za ka dubi ainihin ma'anarta ne a wancan yare zuwa sabon yare, shi ma ma'anarta, ma'anan wancan yaren da ma'anan wancan yaren sai ka fassara. To yanzu misali, afwan akramakallahu, da ya karanto wa'annan hadisai misali sai zama abin da suke cikin wannan hadisai sai mata fassara irin na awamu so da kowa da kowa irin yadda abun zai doki zuciyanka, irin yadda ake siffanta annabi wato a lafazi, amma asali ga malamai sun kakkare wayansu bayan Allah sun kakkare wannan lafazin, sun kakkare shi, amma fa ga abin da ake nufi. Wannan saƙon shi zai isa zuwa ko ina da ko ina. Misali akwai wanda ba musulmi ba, akwai wanda ke samun musulunta.
Kai saƙon ya zo ma?
Ya zo mini a karamar kallon.
Sakon ya shiga zuciyarka?
Ni da na ji yayi bayani yanzu misali, ba ni misalin wani hadisi, wani hadisi karanta Baka sani ba karamar kallahu, ya haƙuri mana.
ka yarda da shi. A karamar kallon, a'a tsaya.
Ka yi haƙuri Allah.
Maka wani abu.
Ka yi haƙuri don Allah ka
Wallahi sai ka saurare ni. Wallahi sai ka saurare ni.
To na sauraron ka.
Tsakaninka da Allah akwai wata mulahaza da ka taɓa yi mana Aljabbar ko kai duk abin da daidai ne?
A wallahi ba komai da dai ba, wallahi ba shi na wajena ba.
To ga yan abu ɗaya da kai taɓa mulahaza akan cewa baka yi abin da ya faɗa ba. Ga min abu ɗaya.
A to ai wannan kuma to na asiri kenan ai. Dan huɗu ya cikar ai haka.
Ba sunan asiri ba ne ba. Sanan zan gane ka, zan iya magana da kai.
A wallahi ka fahimci ne shehi.
A'a wallahi.
Ya shehi
wallahi sai haka zan gane zan iya. Akwai barka ji. Akwai mutumin da ko Abdul Jabbar ko Babu annabi Muhammad yanzu.
ya haƙuri, ya haƙuri.
A sai na gama gaya ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko sai ba annabi Muhammad ba Allah. Akwai wanda wallahi zai yi da shi zai bi shi a haka. To kai ban san kai ma a kake?
A'a ni haba aka Haba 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 shehi.
Ya kuma kan sani. Shi sa ka da su ga ya mun wani abu ka taɓa masa nakati ba ka yarda da abin da ya faɗa ba.
Ya shehi, kai haƙuri.
In ba haka ba ne, kakka da mu ka ga ba matsala ba ne ba. Yanzu bari ga abu. Kana ji na?
Na'am, ina jin ka. Ina jin ka.
Wataƙila da kana jin karatuttuka na ni.
Na'am.
Za ka sani cewa ni dan dariƙa ne.
Na'am.
Amma fa duk ala basiratin nake tafi. Duk abin da na ji shi yayi min gigar gaba na ban gane shi ba, to ba ni ba shi ba ki na sallama shi.
Haka.
Hakura nake in ajiye abin ba abin da ya dame ni. Saboda me? Saboda in na je ranar lahira kabari na fa ni kaɗai ne da na shiga. Ba wani shehi da zai taimake ni.
Haka ne.
Abin da na itikadi shi na san Allah ya faɗa a Qur'ani ga hadisai na sani, to su nake amfani da su. Amma dan dariƙa ne ni, sai dai ala basiratin nake aiki da.
Haka, na yadda.
Ka fuskanci magana ta? Shi sa nake tambaye ka dan Allah ga yin abu ɗaya wanda baka yarda da shi ba. Na
Sai na ce ka je ni zan baka amsa ai. A yadda aka horar da mu malamai, ai ba a cewa mutum haka nan kaɗai ka samo wai laifukansa ka tura a mutane kana laifin bayan Allah. Ka fahimce ni?
To aiwa, Wani malam dama na gaya maka ina da hankali.
Yawa.
Ga za a yi
Dalili zai taso misali a ce an ga laifin sai a magana akan ta ko? Ka fahimce ni? Dalili ke tasowa sai a ce to ga abu kaza laifi ne sai a yi magana a kayanta in ta fito, amma ka ce misali suna samo laifin mutum to ai
To ba matsala yanzu dama ina da uzuri, dama na gaya ma tun ƙarshe 10 na kamata ya kamata ka kira ni. To amma yanzu tun da na ɗan yi baki haka, kana ji?
Ina jin ka.
Yawwa, kafin mu gama nan da kamar arabin hawa haka, sai ka sa kira na kafin lokacin ka tuno abin da za ka gaya mu.
Na me?
A na wannan abin da nan nakadin da ka taɓa masa a nake so in je.
Ai ce maka ne a karam kalla laifi sai ya fita fili sannan sai a ɗauko a ce abu kaza laifi ne a mutum in zai illa mutane. Haka ne? Yanzu ka dakata mana, mun kai ka kawo laifin ne ai kai kace ga wasu laifuka ne, kai haƙuri Allah sai to wani laifuka ne kuma a wajen misali ina so mai zance da kai a kayan su.
Dan kun sai in kamar kun ɗauki abin ne fiye da yadda ake tsammani.
To yanzu yana cikin wani uzuri Allah.
Yawwa, to yanzu insha Allah mun da za mu taura kayan daga wannan wuri mai gaba ko?
Ba mu
To bayan rabin awa Allah kai mutum. To a nan ne da izinin Allah Rabbul Alamina shi abokin tattaunawa Malam Abubakar Maɗatai ya yi baƙi, da izinin Allah Rabbul Alamina ya zama dole sai an tsaye da tattaunawa ɗin, amma ga ci gaba da zaman zan kawo shi yanzu.